Allah yana gaggawan taimakon wanda yake ambatan shi. Allah yana taimakon mutum cikin sauri akan duk wanda in dai kana ambatan Allah, to damuwanka ta kusa kwaranyewa, musamman idan cikin ambatan Allahnka akwai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na zo addu'a, in raba addu'a na gida huɗu, in yi maka salati kashi ɗaya, in roƙi bukatu na sauran kashi uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, idan kai haka ka kyauta, amma da zaka ƙara da yafi ma alkhairi. Yace to in sa shi nisfu, in raba biyu mana, in zan addu'a minti 10, in ma salati minti 5 misali, in yi addu'a ta minti 5. Yace in kai haka abu mai kyau kai, da za ka ƙara da yafi maka. Yace to in raba uku, in yi minti 7.5, in bar maka in yi roƙi bukatuna sauran minti 2.5. Annabi sallallahu alaihi ce tabbas in kai haka ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi ma. Ya ce to wai duk addu'a na in na zo ta zamto yi maka salati shine ni kan ƙudura aniyan Allah ya biya mun buƙata, amma kai zan masalati. Ya ce to ko bari ka ji, idan har ka zama haka, wallahi abu na farko, duk wani abu da ya dame ka a duniya sai Allah ya cire shi. Kuma na biyu, duk abin da ka roƙa sai an baka shi. Idan takfi hammuk, duk da Allah yana gaggawan taimakon wanda yake ambatan shi. Allah yana taimakon mutum cikin sauri akan duk wanda in dai kana ambatan Allah, to damuwanka ta kusa kwaranyewa, musamman idan cikin ambatan Allahnka akwai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na zo addu'a, in raba addu'a na gida huɗu, in yi maka salati kashi ɗaya, in roƙi bukatu na sauran kashi uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kai haka ka kyauta, amma da zaka ƙara da yafi ma alkhairi. Yace to in sa shi nisfu, in raba biyu mana, in zan addu'a minti 10, in ma salati minti 5 misali, in yi addu'a ta minti 5. Yace in kai haka abu mai kyau kai, da za ka ƙara da yafi maka. Yace to in raba uku, in yi minti 7.5, in bar maka in yi roƙi bukatuna sauran minti 2.5. Annabi sallallahu alaihi ce tabbas in kai haka ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi ma. Ya ce to wai duk addu'a na in na zo ta zamto yi maka salati shine ni kan ƙudura aniyan Allah ya biya mun buƙata, amma kai zan masalati. Ya ce to ko bari ka ji, idan har ka zama haka, wallahi abu na farko, duk wani abu da ya dame ka a duniya sai Allah ya cire shi. Kuma na biyu, duk abin da ka roƙa sai an baka shi. Idan takfi hammuk, duk da Allah yana gaggawan taimakon wanda yake ambatan shi. Allah yana taimakon mutum cikin sauri akan duk wanda in dai kana ambatan Allah, to damuwanka ta kusa kwaranyewa, musamman idan cikin ambatan Allahnka akwai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na zo addu'a, in raba addu'a na gida huɗu, in yi maka salati kashi ɗaya, in roƙi bukatu na sauran kashi uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kai haka ka kyauta, amma da zaka ƙara da yafi ma alkhairi. Yace to in sa shi nisfu, in raba biyu mana, in zan addu'a minti 10, in ma salati minti 5 misali, in yi addu'a ta minti 5. Yace in kai haka abu mai kyau kai, da za ka ƙara da yafi maka. Yace to in raba uku, in yi minti 7.5, in bar maka in yi roƙi bukatuna sauran minti 2.5. Annabi sallallahu alaihi ce tabbas in kai haka ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi ma. Ya ce to wai duk addu'a na in na zo ta zamto yi maka salati shine ni kan ƙudura aniyan Allah ya biya mun buƙata, amma kai zan masalati. Ya ce to ko bari ka ji, idan har ka zama haka, wallahi abu na farko, duk wani abu da ya dame ka a duniya sai Allah ya cire shi. Kuma na biyu, duk abin da ka roƙa sai an baka shi. Idan takfi hammuk, duk da Allah yana gaggawan taimakon wanda yake ambatan shi. Allah yana taimakon mutum cikin sauri akan duk wanda in dai kana ambatan Allah, to damuwanka ta kusa kwaranyewa, musamman idan cikin ambatan Allahnka akwai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na zo addu'a, in raba addu'a na gida huɗu, in yi maka salati kashi ɗaya, In roƙi buƙatuna sauran kashi uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kai haka ka kyauta, amma da zaka ƙara da yafi ma alkhairi. Yace to in sa shi nisfu, in raba biyu mana. In zan addu'a minti 10, in ma salati minti 5 misali, in yi addu'a ta ta minti 5. Yace in kai haka abu mai kyau kai, da za ka ƙara da yafi maka. Yace to in raba uku, in yi minti 7 da rabi, in bar maka in yi roƙi buƙatuna sauran minti 2 da rabi. Annabi sallallahu alaihi ce tabbas in kai haka ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi ma. Ya ce to wai duk addu'a na in na zo ta zamto yi maka salati shine ni kan ƙudura aniyan Allah ya biya mun buƙata, amma kai zan masalati. Ya ce to ko bari ka ji, idan har ka zama haka, wallahi abu na farko, duk wani abu da ya dame ka a duniya sai Allah ya cire shi. Kuma na biyu, duk abin da ka roƙa sai an baka shi. Idan takfi hammuk, duk da Allah yana gaggawan taimakon wanda yake ambatan shi. Allah yana taimakon mutum cikin sauri akan duk wanda in dai kana ambatan Allah to damuwanka ta kusa kwaranyewa, musamman idan cikin ambatan Allahnka akwai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na zo addu'a in raba addu'a na gida huɗu, in yi maka salati kashi ɗaya, in roƙi bukatu na sauran kashi uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kai haka ka kyauta, amma da zaka ƙara da yafi ma alkhairi. Yace to in sa shi nisfu, in raba biyu mana. In zan addu'a minti 10, in ma salati minti 5 misali, in yi addu'a ta ta minti 5. Yace in kai haka abu mai kyau kai, da za ka ƙara da yafi maka. Yace to in raba uku, in yi minti 7 da rabi, in bar maka in yi roƙi buƙatuna sauran minti 2 da rabi. Annabi sallallahu alaihi ce tabbas in kai haka ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi ma. Ya ce to wai duk addu'a na in na zo ta zamto yi maka salati shine ni kan ƙudura aniyan Allah ya biya mun buƙata, amma kai zan masalati. Ya ce to ko bari ka ji, idan har ka zama haka, wallahi abu na farko, duk wani abu da ya dame ka a duniya sai Allah ya cire shi. Kuma na biyu, duk abin da ka roƙa sai an baka shi. Idan takfi hammuk, duk da Allah yana gaggawan taimakon wanda yake ambatan shi. Allah yana taimakon mutum cikin sauri akan duk wanda in dai kana ambatan Allah to damuwanka ta kusa kwaranyewa, musamman idan cikin ambatan Allahnka akwai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na zo addu'a in raba addu'a na gida huɗu, in yi maka salati kashi ɗaya, in roƙi buƙatu na sauran kashi uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kai haka ka kyauta, amma da zaka ƙara da yafi ma alkhairi. Yace to in sa shi nisfu, in raba biyu mana. In zan addu'a minti 10, in ma salati minti 5 misali, in yi addu'a ta ta minti 5. Yace in kai haka abu mai kyau kai, da za ka ƙara da yafi maka. Yace to in raba uku, in yi minti 7 da rabi, in bar maka in yi roƙi buƙatuna sauran minti 2 da rabi. Annabi sallallahu alaihi ce tabbas in kai haka ka kyauta, amma da za ka ƙara da yafi ma. Ya ce to wai duk addu'a na in na zo ta zamto yi maka salati shine ni kan ƙudura aniyan Allah ya biya mun buƙata, amma kai zan masalati. Ya ce to ko bari ka ji, idan har ka zama haka, wallahi abu na farko, duk wani abu da ya dame ka a duniya sai Allah ya cire shi. Kuma na biyu, duk abin da ka roƙa sai an baka shi. Idan takfi hammuk, duk da.